Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Sama da guda 300 da kona mana harkokin kasuwancinmu da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da kannanmu da yayyanmu ga waɗanda suke da ruwa da suke ciki. Bangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan cabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, musulmansu da kafiransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare da farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige, ɗan Afenifere ne, ɗan OPC ne, shugaba ne na ƙungiyar 'yan iska, 'yan ta'adda, kuma aka ba su ministan shari'a na tarayya don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun karkashe 'yan uwanmu kar a hukunta su. Kotun na sa ƙarƙashin sa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashin sa, ƙasar tana ƙarƙashin sa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne. Babban abin da ya ba da dama aka baki ministan aikin 'yan sanda don shi ne a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce musu komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na huɗu shi ne Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Abin mamaki, Alhaji Mr. Nuhu Smith shi ne Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Ga shi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana konawa, bai ce komai ba, kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, a ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum na biyar a wannan ɓangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi. In ba kashe shi aka yi ba, ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu makara ba ta lokacin kai kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya. Kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu. Shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda, a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita yi tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sawa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina. Alhaji Lam Adesina shi ne wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan ofis ɗin na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala iso masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, dan akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu.
Ya je ta'aziyya, da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina, gwamnan jihar Oyo, shi ne wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abu mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ƴaƴanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan dare a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi, don an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000, don mun kashe bakwai da muka yi ba mu komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukar mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata, a yi gaggawar ɗaukar mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe ina so in ce da mu.
Masu saurare, a halin yanzu dai dambarwa ta ƙare kan zaɓen wato na APC da ake gudanarwa tun a jiya, inda har aka wayi gari yau ɗin nan ana gabatar da zaɓen, inda sai a yanzu aka gama irga ƙuri'u, inda wato Bola Ahmad Tinubu ya lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, yanzu ya zama shine ɗan takara na jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmad Tinubu ya lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, inda ya samu tarin ƙuri'u masu tarin yawa. Bisa alƙalman da aka sanar a bainar jama'a, ministan sufuri Rotimi Amaechi ya samu ƙuri'a 316, yayin da Yemi Osinbajo ya samu ƙuri'a 232. Shugaban majalisar dattijai kuma Sanata Ahmad Lawan ya samu ƙuri'a 152. Gwamnan jihar Lagos, wato gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, ya samu ƙuri'a 47, shi kuwa tsohon gwamnan jihar Imo Sanata Rochas Okorocha bai samu ƙuri'a ko ɗaya ba ma. Shi kuwa gwamnan jihar Cross River Ben Ayade ya samu ƙuri'a 37. Haka dai akwai waɗanda gaba ɗaya ma ba su samu ƙuri'ar ba, inda Bola Ahmad Tinubu duk da ba a bayyana yawan ƙuri'arsa ba, a ɗazu a bayyanawar da aka yi ta ɗazu ya samu ƙuri'a 1,000 da sama da wani abu, inda a yanzu kuma da aka gama tantancewar